أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da waraka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin ɗan gatan Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri. Kuma a cikin shirin muna tare da babban malaminmu da yake mana bayani, wato Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna muku barka da sake kasancewa tare da mu.
To barkanmu dai Malam Mustapha.
To masha Allah.
Madalla sannu.
Madalla. To masu kallon mu masu girma, da fatan za ku biyo mu a cikin wannan shiri tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Sannan kuma idan ba a manta ba, Alwilaya TV Hausa ta ɗau nauyin kawo muku wannan shiri na murna da zagayowar maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mahasin da muke tattaunawa shine wato tsafta ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gangaro kan inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka ji yana ta'ammuli da ƙanshi, ƙamshi bayan ƙamshin jikinsa, sannan kuma da turare, turarurruka tun daga na itace da na ruwa haka. To yau insha Allahu za mu koma ga malam domin mu ƙara ɗan khulasa abin da ban faɗa ba da kuma abin da aka faɗa a ɗan yau tariya, sannan kuma mu ɗora daga inda za mu tashi kenan insha Allah. Da fatan za ku biyo mu. Na'am, akramakallah.
Na'am.
Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar dai kullum a cikin wannan shiri
Na'am.
na tunawa da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mune wa dukkan al'ummar musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama murna da kewayowar waɗannan kwanaki waɗanda aka haifi annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma muna tawassuli da waɗannan kwanaki cewa Allah dan maulidin annabi, Allah dan wanda aka haifa a waɗannan ranaku.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mutane da dama sun aiko suna buƙatar addu'a. Ya Allah, duk wanda ya aiko yana da buƙatar addu'a, Allah ka san buƙatarsa, ka san abin da ke damunsa.
Na'am.
Allah muna tawassuli da fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ka biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi.
Ilahi ajib ajib ya Rab.
Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen dukkan al'ummar musulmi.
Ilahi amin.
Halin da muke ciki na fatara da rashin tsaro da damuwa, ya Allah ka ɗauke mana, ka yaye mana, ka kawo mana ɗauki saboda arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ilahi amin. Amin ya Rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ka haɗa kan musulmi, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ruguza kafirci da kafirai saboda alfarmar fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ilahi amin. Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To Malam Mustapha, maganan da muka ɗauko muke yi muke ɗan so mu karkare shine ko iya nan muka tsaya ta tabbata ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wato duk wani abu da zai koya mana mu zama mutane, mutanen ma mu fito fes-fes da mu, zuciyar mu fes, ya zama jikinmu ma ya yi fes.
Na'am, akramakallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Annabi bai ƙyale mu ba sai da ya koya mana al'amarin turare kaɗai da ƙamshi.
Haka.
Mun ga yadda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance, cewa baya ga ainihin halitta da Allah ya yi wa manzon Allah ta musamman, wanda duk inda ka ɗauko ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama jikinsa ne, rayuwarsa ne, sai ka ga shi daban yake.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Halittarsa Allah ta'ala ya yi masa daban da ta mutane.
Da Allah ya ce ɗin nan ya gaya wa mutane inna ma ana basharun, cewa mutum ne, amma mutum da wace irin ma'ana? Irin can yawwa.
Yuha ilaikum.
Akwai aya can da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan Annabi Isa.
Na'am.
Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun.
illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am.
Me ya ce a gaba? Kana ya'kulani ta'am. Amma a falsafa ko in ce a mantiki, ala ayi halin dai akwai ka'ida aqliya da take cewa hukumul amthali fil amthali wahidun.
Na'am.
Wannan ka'ida cewa hukumul amthali fil amthali wahidun, cewa misali idan in dai mutum mutum ne ko to zai zama yana da awarid bashariya, wato wasu bijire-bijire na mutuntaka.
Na'am.
Misali zai ji yunwa, zai ƙoshi in ya ci abinci. Abin da za a yi masa, abin da zai faranta masa rai, zai faranta masa rai. Abin da zai bakanta masa rai, zai fushi.
Zai bakanta masa. Ƙwarai kuwa.
Zai farin ciki da abin da zai faranta masa rai, kuma zai fushi da abin da zai bakanta masa rai. Zai ji daɗi da abin da zai kyautata masa, zai ƙi abin da zai munana masa.
Sosai kuwa.
Haka ne ko? Zai yi bacci, zai tashi. To wannan abin wasu suke ɗauka suke nuna cewa ai kamar da muka ji a baya, wasu suke nuna cewa a to ai annabi tun da mutum ne, wal iyazu billahi, suke ganin cewa wai kamar sauran mutane, saboda haka yana mantuwa kamar yadda sauran mutane suke mantuwa. Na muna iya ce maka ka'idar mutane da Allah ya halicci mutane, ya halicce su ne da sifa iri ɗaya, irin wannan gara'is ɗin ta ɗabi'a. Amma wata abin da ake ce masa qadiyya ce mushakkika ko mushakkaka. Ma'ana in ka zo ka ga wani fushi ne da shi, wani kuma in ka gan shi abin da za a yi wa wannan ya ɓata wa masa rai, wancan kuma sai a yi masa ninkin haka, ransa bai ɓace ba.
Shi kuma ba zai ɓata masa Kuma da yi dariya.
Wani da wuri yake jin yunwa, wani kuma fa ba da wuri yake jin yunwa ba.
Wani ba da wuri yake ji ba, ƙwarai.
Wani yanzu yanzu sai ka saba da shi, wani in sha shekara 1000 da shi haka za ku zauna doya da manja, kowa daban-daban.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa sosai.
Haka ne ko? To muna so mu ce ashe a hankali yana hukunta cewa duk da kasantuwar mu mutane, amma wata sifa mai kyau za ta iya fin yawa ko girma a cikin wani, wani kuma ya zama yana da ƙasa da haka. Yanzu mutumin da yake da yawan fushi ko ya zama ɗabi'arsa haka take, kaga yawan fushi ai ba abu ne mai daɗi ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wani kuma wanda yake da haƙuri, haƙurin ya wuce, ka gani, wanda akwai abin ma da ya kamata in an masa ya ɗau mataki, ba zai ɗauka ba, kaga shi kuma ya wuce misali ko.
Sai ya ƙyale.
To ashe zai yiwu wani sai kaga yana da matsala a jikinsa, a wasu abin da Bahaushe yake cewa wai warin ƙashi ne da wani mutum.
Sosai.
Misali tana iya wata larura ce a tare da shi, ko a jikin halittarsa ne akwai wani yanayi, sai ya zamanto cewa komai wankan da ya da turaren da ya sa, sai ga in yana kusa da kai yana fitar da wani nau'i na abin nan ce wari ko wani abu, haka halittarsa take.
Sai ka ji tashin nasa. Haka.
Kuma wala Allah likitoci ce ai rashin lafiya ce, da za a yi magani kaza, a yi magani kaza, da ya samu wannan.
Shikenan, sai ya warke.
Ashe kenan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bambanta da halitta, shi jikinsa yana fidda kamshi. Za a yi musu?
Na, ba za a masa ba.
In an samu wani ma'ana a hankalce, a ilimance, haka ba zai yiwu ba.
Haka sai yiwu sosai, haka.
Misali mu ɗauko ilimin zamani, mu ce a kimiyyar zamani zai yiwu a ce mutum gashi shi kuma a cikin halittar da Allah ya masa kamshi yake yi? Zai yi ko ba zai ba?
Zai yiwu.
Zai yiwu mana.
Sosai.
Ga wani halittar da Allah ya masa, sai kaga cewa wala Allah ko masu kimiyya su ce ai saboda ya rasa kaza da kaza a jikinsa, jikinsa yake ba da wari.
Ƙwarai kuwa.
In yana son ya warke sai an masa kaza, sai ya nemi magani kaza, ko sai ya yanayi kaza, sannan wannan warin zai kawo. A kashe zai yiwu. Da haka idan mun ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama fi aini kaunihi insanan, a cikin wannan kasantuwarsa insan ɗin kuma ya keɓanta da wasu halitta wadda take ta keɓanta, bambanta da ta mutane.
Sosai, ƙwarai kuwa. Da sauran halittu.
Yawwa, shi halittarsa shi ƙamshi yake fita daga jikinsa. Akwai matsala a cikin wannan?
Ina babu akramakallah.
Kafin ce ni ko sai mu ce kuma a'a, a mutane Ɓangaren mantuwa ko har a cikin mutane za ka ga mutum sun ce kai wane ba shi da mantuwa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda yawan koyaya yau in ya ga mutum ko ma'ana, shin a ilmance zai yiwu mutum ya zama ba shi da mantuwa ko ba zai Zai yiwu.
Zai yiwu. Sosai.
Zai yiwu ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Domin a al'adance mutane suna ganin mutum a cikinsu wanda sun rayu da shi, amma sai su ga wani in yau rana ɗaya ya ga mutum Shikenan, in ya gan shi watan wata rana ko bayan shekara wani ne sai ce daga sun haɗe ce kai ba wane bane da muka taɓa haɗuwa da kai shekara kaza shekara kaza.
Shikenan. sai ya gane shi. Hatta sunansa akramakallah, sai ya kama sunansa. Ƙwarai kuwa.
Ko kuma koyaya kuka haɗu, kai ba ma mutum ba, dabbobi nan fa an ce akwai dabbobin da ba sa mantuwa shekara nawa in kai musu abu in suka ganka sai sun ɗau fansa.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
An faɗi akwai irin su raƙuma, haka ne ko? Akwai masu Akwai su maciji da ake ta faɗa an yi dabba ma.
Akwai maciji. Ƙwarai kuwa.
To fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shaidar Alkur'ani da Allah ya ce sanu uka falatansa, suka ce illa ma sha Allahu ɗin nan, ai in ana saukarwa da Alkur'ani sai annabi kaman inda aya ta fara la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana thumma inna alaina bayana, Cewa ana saukowa da annabi Alkur'ani yana motsa bakinsa domin ya maimaita abin ko ya riƙe shi kada ya manta saƙon Allah.
Bayana.
Sai Allah ya bashi lamuni. Ya ce la, ka kwantar da hankalinka, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, la, baka da matsala ya Rasulullah.
Allahu akbar.
Ko wannan inna alaina jam'ahu wa qur'ana, za mu tattara ma shi, za mu ajiye maka shi a cikin zuciyarka, ba ka da matsala. Sani ƙurewa falatansa, Za mu karanta da kai wannan alƙur'ani, da haka ba za ka yi mantuwa ba.
Tansa.
Falatansa, kai alƙur'ani akwai balaga.
Kuma ya ce fa iza qara'na fattabi qur'ana.
Fattabi qur'ana Thumma inna alaina bayana.
Bayana.
Ka gani ko?
Na'am.
To da Allah ya ce masa sanu ƙuri'uka, za mu karantar da kai wannan alƙur'ani, fa saboda mun karantar da kai to falatansa, sai aka ce ba a sa zamiri ya koma falatan sahu ba, ai ba za ka manta alƙur'anin ba, la ba ta aka ce falatansa ba za ka yi mantuwa ba.
Allahu akbar. Na'am.
Kafin ce na malam gwani ta aka ce ba a ce falatan sahu ba, a'a, saboda ana so a bada zamanin cewa shi manzon Allah ba zai mantuwa ba, za ka ce falatansa.
Sosai, akramakallah. Falatansa.
Ba hakan nan aka faɗa ba a sa zamiri ba wanda ya koma zuwa ga Qur'ani ko?
Na'am.
Amma da aka ce illa ma sha Allah, a shin ana nufin a abin da Allah ya so za ka manta, abin da Allah bai so ba za ka manta ba? Malamai suka ce a ba haka ake nufi ba.
Na'am.
Ai ana nufin cewa khalidina fiha ma damaci samawatu Wal ardu.
wal ardu.
Ko yan wuta da Allah subhanahu wata'ala ya ce zai sa su a wuta, da ake ta faɗa ake ce za su tabbata a ciki, a wani gurin kuma sai Allah ya togace da cewa idan ya so, mashi'ar Allah, dan ya ce za a tabbata a wuta ba kuma yana nufin cewa kuma ba shi da iko in ya ga dama ya fito da mutane ba.
Na'am.
Da Allah ya ce annabi za a karanta masa alƙur'ani ba zai mantuwa ba, ba kuma yana nuna ya fita daga ƙudurar Allah ba, in Allah ya ga dama ya sa ya mantuwa ba zai sa shi ba. A'a, Allah yana tabbatar da fa me iko ne a kansa, an ba ka lamuni ba za ka manta ba ya manzo Allah, amma kuma fa ƙudurar Allah ba ta sauka a kanka ba.
Haka. Akramakallah, wannan wata kissa ce ta zo a wani manzo Allah wai sallallahu alaihi wasallam yana karatun sallah ko yana karanta wata sura ce ne, wani malami na ji yana magana a cikin social media, wai kawai sai tsaya cak, aka yi gaba ya ba ya kasa, wai sai daga cikin ƙari'ai waye ne?
Mun taɓa a lokacin da muka yi program akan shahada ko wafati na ma'aiki, mun tattauna wannan matsala.
Na'am.
Ko muka ba da amsoshi da su maganar ciwon nan cewa to wannan ma za ta zama cikon amsa.
sosai
Haka ne ko?
Kwarai, na tuna sosai.
Cewa Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam da Allah ya bashi wannan lamuni ba zai manta ba, saboda kulasar wannan magana shine cewa zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin halittar jikinsa, a ilimance, a kimiyyance, ya zama na ya bambanta da mutane Baya mantuwa kamar yadda suke.
Kwarai kuwa.
Zai yiwu ko ba zai ba? Zai yiwu.
Sosai.
Zai yiwu ya zama jikinsa ya bambanta da na mutane, yana kamshi fiye da nasu, yana fitar da kamshin da ya fi na turare, ko ba zai ba? Zai yiwu.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko? Zai yiwu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zama tsaftar jikinsa, irin zubin da Allah ya halicce shi, daga cikin mu'ujizozinsa cewa wasu mushkiloli na ƙazanta da za su iya bujuro wa mutum, shi manzon Allah ba za su same shi ba. Zai yiwu ko ba zai ba?
Ƙwarai kuwa, Sosai.
Zai yiwu. Wannan hadisi yana gaya mana cewa kana araquhu fi wajhihi lu'lu'u.
Allahu akbar.
Ko ka gani ko? Ai kana araquhu lu'lu'u. Kaga wato shi
Na'am.
A wato ainihin gumin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama in ya fito kan goshinsa, a fuskarsa, za ka ga cewa walwali yake kamar lu'ulu'u.
Na'am.
Shi haka nasa yake. Halittar daban ce.
Haka.
Jikin a matsayinsa na mutum, to yana da wata tsololuwar daraja da kamala ta halitta. Ko wani dogo ne zankalele, wani gajere ne dukus, wani wada ne.
Ƙwarai kuwa, Sosai.
Shi kuma mai madaidaiciyar halitta ne.
Shi ba mai tsayi ba sosai, kuma shi ba mai gajere ba.
Kamalarsa. Kafin Manzo Allah daban yake, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daban yake.
Sosai. Allahu akbar. Na'am.
Guminsa idan ya fito daban yake, walwali yake kamar lu'ulu'u.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Kai kuma idan aka ganka sai a ganka kayi sharbe sharbe, kayi gumi, kai daban, jikin naka daban na manzo Allah.
Allahu akbar. Sosai.
Ya kai tsololuwar kamala. Ko? Sannan yake cewa na'am, kana araka an au ka anna araqahu lu'lu'u, ka anna araqahu fi wajhihi lu'lu'u.
Na'am.
Kai ka ce guminsa idan ka gan shi a fuskarsa, kai ka ce lu'ulu'u ne. Warihu araqihi, kamshin gumin nasa kuwa, atyabu min rihil miskil azfari.
Na'am.
Ya fi almiski mai tsananin kamshi kamshi.
Allahu akbar.
Almiskin da yake ya fi kowanne kamshi, to gumin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya fi shi kamshi.
Na'am.
Sannan a cikin wani hadisin yana cewa lam yamdhi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi fi tariqin fayatba'uhu ahadun illa Arafa annahu salakahu min tibi araqihi.
Na'am.
Idan manzon Allah ya wuce, sai ka biyo shi kana son kaga ina manzon Allah ya tafi, to baka da buƙatar ɗan jagora. Kawai ƙanshin manzon Allah zai kai ka gurin da yake.
Allahu akbar. Na'am.
Kai.
Wato hanya yake bi duk inda ya biyo, haka ƙanshin nasa yake.
Ya bi hanya ya wuce, baka san inda ya bi ba. Kawai in ka biyo shi ƙanshinsa daban yake. Saboda haka wannan ƙamshin zai kai ka zuwa gurin da manzo Allah yake.
Sallallahu
Za ka yi ta jin ƙanshin, kana bi, kana bi, kana bin ƙamshin, sai ka je har ka riske manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Na'am.
To shi ba haka jikinsa yake.
Na'am.
Idan mun ce mutum ne kamar kowa da waccan ma'anar makaskanciyar ma'ana, ba a yi daidai ba.
Gaskiya ne.
An yi wa ƙur'ani karan tsaye.
Ƙwarai kuwa.
Idan aka ce annabi mutum ne ai da ma'anar kamala fiye da kowa, in wannan zai fushi barkatai, manzo Allah baya fushi sai an taɓa Allah.
Ƙwarai kuwa.
Idan wannan zai yi soyayya barkatai, manzo Allah yana so dan Allah ne. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa, sosai.
Idan wancan zai ci zarafin mutane barkatai, manzon Allah baya ɗaukan, baya hukunci sai da haƙƙi. Ko?
Na'am.
Ta fuskar akhlaqi, ɗabi'a, haka ta fuskar jikin daban yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Allah ka ba mu arzikin annabi.
Amin.
Ka ba mu albarka annabi.
Amin ya rabbal alamin.
Ka gani? Sannan wani hadisin yake gaya mana cewa a ciki dai suka an karɓo daga uwar mumine Aisha, take cewa qultu ya rasulullah innaka tadkhulul khala'a fa idza kharajta dakhaltu ala atharika fama ara shay'an illa anni ajidu ra'ihatal miski.
Allahu akbar.
Tace ya manzan Allah, zaka shiga ban ɗaki, idan ka fito, bayan ka fito sai na shiga.
Amma idan na shiga ba kamar sauran mutane ba, ba na jin wani wari sai dai in ji kamshin almiski a cikin banɗakin.
Allahu akbar.
Ba irin mutane ba ne.
Saɓanin mutum da zai fito ma bayan akramakallah, bayan ya fito ma za ka jin tashi
Ni kai wancan da waye ko wane ne shi in ya shiga ya yi abubuwansa, in ka shiga za ka ƙoƙarin dai kaɗan ko kaɗan tsaya iska ta canza ko ba, ko kuma in ka shiga ka nemi ka ɗau mataki.
sosai, ƙwarai kuwa. Hatta shi kansa wanda ya shiga ya biya buƙatarsa, idan ya fito in ba sa'a ba sai ka ɗan ji ɗan wani abu yana sosai, ƙwarai kuwa.
Shi ma sai ka ji wani alama. Kana yi ajallakumullah, kana toshe hanci, daga gare ka yake fita.
Ƙwarai kuwa sosai.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kamshin almiski ne yake bayyana daga gare shi sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Da ta tambayi manzon Allah, ta gaya manzon Allah haka, faqala, sai annabi ya ce inna ma'ashiral anbiya'i tambutu ajsaduna ala arwahil jannati.
Na'am.
Ai mu annabawa jikinmu yana tsuruwa ne daga kamshi na aljanna.
Allahu akbar.
Fama ya kharuju minhu shay'un illa btala'ahu al-ardu. Ba wani abu da zai fito daga jikin mu face ƙasa ta haɗiye shi, ita ma so take.
Allahu akbar. Na'am. Ma'ana ita ma son ƙasar kanta tana son abin da Allahu akbar.
Ita ma ƙasar kwaɗayin manzon Allah take. Abin da ya fito daga jikinsu kwaɗayinsa take sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Na'am.
Sannan wa kana yu'rafu bit-tibi idza aqbala. In manzon Allah ya taho, ta ya za a gane ya taho?
Na'am.
Kamshin zai fara zuwa ya ba ku saƙon cewa fa ga wanda ya fi kowa ya taho, ga mutum daban da mutane ya taho, Annabi Muhammadu dan Abdullahi, baban Fadima, kakan Hassan da Husaini, sarkin Ali, gashi nan ya taho.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Ma'ana ƙanshin ne ke fara gaba.
Kamshin ne yake zuwa sai ya sanar da ku kamshi.
To manzo Allah ya tofa.
Kuna jin kamshin nan sai ku ji cewa manzo Allah ya taho. Da Allah wanda yake wannan, kai ka san ina suke, ka san daban ne, kuma ba yadda za a yi ka taɓa danganta wata ƙazanta daga zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Allahu akbar. Ba kama yake da wani. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani ko? Wani littafin makarimul akhlaqi ne, wani littafin na Shi'a ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ina gaya maka a wajen mu, ni fa ban ce wasu ba, a wajen wasu ma ba haka ba ne, ban gaya maka ba. Ko?
Haka ne.
Ban ce wasu makarantun su ba su girmama manzan Allah ko wannan sifar ba shi da ita a wajen su ba, ni ban haka na faɗa ba. Ina cewa ka kalli Shi'a imamiyya irin yadda suke ganin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, shikenan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ƙwarai kuwa.
Ko la ta'aruda fil muthbitat.
Sosai. Na'am.
Mun faɗa mun ce ga yadda muke kallon sa, to lama ni a wani ma ya ce ai ni ma irin yadda kuke ganin sa haka nake ganin sa.
Ƙwarai kuwa.
Na san dai wasu in muka faɗa haka su ce a'a, ba irin yadda kuke ganin sa muke ganin sa ba. Su za su ce a'a, a gurin su yana mantuwa. Wasu za su ce su a gurin su yana fitowa wal iyazu billahi bai wankan janaba wal iyazu billahi.
Wa'iyyazu billahi.
Ko mu kuma muka ce a'a, mu ga yadda muke kallon sa. Ko sannan akwai wani hadisin da yake ce mana kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama yuqilu inda Ummi Salama.
Sosai.
Mun taɓa karanta wannan shigensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin kailula, yana baccin rana a wajen Ummu Salama, matarsa Ummu Salama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fakanat tajma'u araqahu wa taj'aluhu fi tibi. Sai ta kasance tana tattara guminsa tana zuba shi a cikin turare.
Ƙwarai kuwa.
Ko aka ce kanat a wata riwayar ya ce wannan littafin manaqib ne. Kanat li rasulillahi mimsakatan idza aw mimsakatun.
Na'am.
Kanat li rasulillahi mimsakatun idza huwa tawadda'a akhadha bi yadihi wa hiya akhadha bi yadihi wa hiya ratbatun fa kana idza kharaja arafu annahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama birihi a cikin Usul Kafi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da wata salka ta ruwa ko wani abu mazubin ruwa, yana yin alwala da ita. In ya ɗauke ta ya kama ta da danshi, ya ɗauki wannan butar tasa, za mu ce ko menene, gorar tasa, ya ɗau gorar tasa ta ruwa da yake, in ya ɗauke ta, ya ɗauki wannan gorar tasa ta ruwa da damshi a jikinta, to idan ya fito suna gane cewa fa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gifta ta gurin nan, ko ya yi alwala a gurin nan, ko ya shiga gurin nan, ko da yana gurin nan, saboda kamshin da za a ji.
Eh, ko gora, eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ana jin kamshinsa ma, to ma'ana kamshinsa ya zama sananne.
Allahu akbar.
Idan aka zo guri, in ya zo gurin kafin a zo ya tafi, za a gane ya zo nan gurin.
Ma'ana shine alamar zuwan manzon Allah.
Saboda za a ji ƙamshin. Yauwa.
Jin wannan kamshin.
Jin wannan kamshin. In ya gifta ta hanya ba a gan shi ba, za a bi kamshin, za a je inda yake.
Sosai. Allahu akbar.
Ko in ya shiga ban ɗaki ya fito, in aka shiga za a gane ya shigo saboda za a ji kamshi.
Na'am. Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Alaihi wa
Abu na ƙarshe da zan karanta a nan wannan magana cewa kaga na farko mun yi magana guda biyu. Manzo Allah ga yadda turare yake a wajensa, yana ba turare muhimmanci.
Haka.
Sannan baya ga haka kakkai tsammanin a'a ai matsala yake da ita a jikinsa. La, manzan Allah baya da kamshin da Allah ya masa, sannan kuma yana amfani da turare, har yana kashewa turare kuɗi fiye da yadda yake kashewa abinci kuɗi.
Allahu akbar. Na'am.
Ya koyar da mu al'umma, kai ma an kana da kyau ka ƙara da wanka.
Gaskiya ne.
In kana jikinka ba wari, to ka ringa sa turare.
Na'am, shi sa Akramakallah kamar malamai zaka dinga gani wasu suna sa a kawo masu turatattuka masu tsada sosai.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Inda aka san turare yake mai tsada, za ga wani an yi masa odarsa.
Na'am.
An kawo masa saboda dai kwaikwayo irin na manzon.
Idan masu bin sunnar suna yi don sunnar manzon Allah.
Haka ne. Gaskiya ne akramakallah. Idan kuma don kwalliya ne dai da wasu abubuwa daban, wannan wani abu ne kuma.
Ko ka gani ko ai kwalliya ce, ai ita kwalliya ai sunnar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ko?
Na'am.
To kaga ban sani ba minti nawa muke da shi.
Eh, bai wuce minti 3 ba haka.
To ala ayi halin, kafin mu shiga wani sabon mawdu'i din, in muka dawo daga hutu sai mu ainihin shiga sabon wani mawdu'i.
Na'am. Na'am, to shikenan insha Allah muna iya tafiya kenan. Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri inda muka zo kan gabar da za mu je hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma da fatan za ku biyo mu a cikin wannan shirin mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani wato dangane da abin da ya shafi kamshi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah malam za mu sake ɗorawa.
To Malam Mustapha, kaga ko a iya nan muka tsaya, ina ga ko iya wannan ainihin hususiya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam muka faɗa, to ina ga ai ko ba mu ƙara cewa komai ba, ya isa mu san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba Mutum ne kamar kowa ba.
sallallahu alaihi wa Gaskiya ne. Ba mutum ne kamar kowa ba.
Yadda wasu suke fassara inna ma ana basharun mithlukum, Ko ni bashar ne irinku, ko Ni mutum ne irin shi yasa nace bashar.
Mithlukum. Ni mutum ne irin ku. Eh, sosai na.
Ko akwai, duk da ba zan shiga cikin wannan maganar ba, Cewa me yasa aka ce inna ma ana basharun mithlukum, ba a ce inna ma ana insanun mithlukum ba, ko kuma ana ibnu adama mithlukum ba a cikin wannan?
Na'am, akramakallah. Eh, a cikin ayar ba.
To shi ma akwai hikima ta Alkur'ani wanda mahallinta in ya zo insha Allah Yawwa, za mu yi wannan.
Na'am. Za a yi bayani ta.
Ka gani?
Haka ne.
To saboda a mafhumi, a mafhum, mafhuman, a cikin mafhumi na kalmar insan da kuma mafhumi na bashar, to yana da bambanci.
Na'am. Na'am.
Ko da misdaki a misdaq za ka ga bashar watakila shine insan, amma al-mafhum a mafhumi to bashar ya saba da insan. Insan mafhuman yana da ma'anar wannan mutumin wanda yake aka fito ake ta a kalmar tana da alaka a wani bayanin da nisiyan, mai mantuwa. Ko ba haka bane?
Na'am, akramakallah.
A nan kuma bashar a'a, wanda fatarsa take bayyana, saɓanin dabbobi. A'a, su waɗancan dabbobi da zai zamanto cewa gashi ya lulluɓe fatarsu, amma shi wannan basharun ne. A'a, irin halittar nan ne da fatarsu tana bayyana.
Na'am.
Kafin sai ko daga nan mafhuman Ƙur'ani ba hakan nan ba ne, wai kawai bai sanya Ya sanya bashar, bai ce insan ba. A Qur'ani ai ba inda aka ce inna ma ana insanun mithlukum.
La, la, babu.
Ko ba haka ba?
Babu
Sai aka ce inna ma ana basharun. Ko akwai balaga, akwai hikima ta Alqur'ani da aka ce bashar ba a ce insan ba. Wannan wani karatu ne mai zaman kansa.
Sosai.
Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, duk da wannan tsafta ta jikinsa, ko wanda yake yana ta'amuli da turare, haka ne ko? Sannan kuma jikinsa yana da nasa kanshin, wanda kuma ana gane manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ta wannan kamshin nasa. Amma duk da haka manzan Allah bai ƙyale jikinsa haka ba, yana wanka jikinsa gaba ɗaya, zai yi wanka, yana kuma yana umarni da a yi wanka ɗin. Sannan gaban jikinsa daban-daban daban-daban. Ya ishe mu misali inda aka kawo mana ayar miya alwala, cewa kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ai ba haka ake yi ba, ko?
Haka ne, haka ne.
Alal aƙalla in za ka raba azahar da la'asar, ka raba magariba da isha, ko ka yi asuba daban, mafi karanci za ka wanke fuskarka so uku a rana. In ka haɗe azahar da la'asar, ka haɗe magariba da isha, in dai ba waɗanda suke ganin wala Allah to in sun yi alwala tun safen nan ba, shikenan.
Shikenan har sallar isha.
ta ishe su Har sallar isha. To kaga wannan wataƙila wata wata Ba har wunin gaba ɗaya tun asuba har dare yayi ba za su kewaya ba, ba za su gashi ala amma dai ɗabi'atan mutum ɗabi'i dai Allah kallin azahar ta yi a ɗan jaddada alwala, sannan magariba ta yi ita ma ya ɗan jaddada alwala, ko?
Wata baiwa ce da dai gare su. Sosai ƙwarai.
To suka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance yana wanke kansa. Wato nan mun faɗi wanka bi shakalin am, to nan kuma mu faɗi ainihin wato ya manzo Allah yake tsaftace kowane ɓangare na jikinsa, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wato da za ka ɗauka cewa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba shi da waccan hususiya ta kamshi, to ko dan tsaftar da manzon Allah yake wa jikinsa, to ya isa a ce manzon Allah duk inda ya gifta yana kamshi.
Gaskiya ne.
Ballanta na mun tabbatar da cewa baya ga wancan tsaftar da yake a aikace, kuma akwai hususiya ta jikinsa. Shi kansa jikinsa tsaftatacce ne, jikinsa kamshi yake. Akwai wani hadisi da nake so na karanta mana a nan, yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yake magana akan ainihin abin da ya shafi wato wanke kai. Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya shafi wanke kai da taje kai da kuma rina kai. Waɗannan abubuwan guda uku.
Allahu akbar.
Wato don muga cewa yadda manzon Allah yake kula da gashinsa, yadda manzon Allah yake kula da kansa, sai muga yadda yake wanke kan, da yadda yake taje kan, da kuma yadda yake rina kan.
To kaji. Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama, da kuma yadda yake umarni a yi haka din. Kuma yake wato wannan sunna guda uku din, ta fi'iliya da taqririya ɗin nan da kuma ƙauliya, da akwai a cikin wannan al'amari. Barin ɗan karanto wasu hadisai daban-daban cewa Imam Abu Abdullah, Imam Sadiq alaihi salatu wasalam yana cewa, hadisi da ya karɓo daga kakanninsa har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaghsilu ra'sahu bis-sidri. Manzo Allah ya kasance yana wanke kansa da magarya, ganyen magarya. An ce sidir a nan, shi kuma wannan sidir din wataƙila in muka zo a bincike na ilimi, me sirrin da ke cikin, wace irin kususiya wannan ganye, za ka ga idan mutum ya mutu ana ce a yi amfani da shi a cikin Wajen daga cikin wanki uku da za a yi wa mamaci, to a ciki akwai abin da ya shafi wanka na ɗaya da za a yi masa da sidir, wanka na biyu da za a yi masa da kafur, wanka na uku kuma a yi masa da alma'ul qura.
Ana nemo shi, ruwan wanki.
Ko to ala ayi halin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana wanke kansa da sidir, ko.
Ko da magarya. To amma muna ce za mu bar wa masana cewa me khususiya din ita wannan sidir din da sauransu. Da na so na ɗan yi magana akan wasu abubuwa daban-daban, amma bari ka ji abin da wasu masana suke faɗa akan abin da ya shafi amfani na ita magarya. Duk da shi ma manzala sallallahu alaihi wasallam akwai gurare da ya faɗa ɗin, ya ce tana maganin kaza, tana kaza, ko kuma yin haka yana kaza. Kamar misali in muka duba a cikin hadisin za mu ga yana cewa bayan an kawo hadisin cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wanke kansa da magarya, wa yaqulu igsilu ru'usakum bi waraqis sidri, yana cewa ku wanke kawukanku da ganyen magarya. Ma'ana manzo Allah yana wanke kansa da ganyen magarya. A'a, tana yawa wannan wani irin khususiyya ce da ta keɓanci shi wannan ganyen magarya da har manzo sallallahu alaihi wa sallama yake wanke kansa da ganyen magarya, yake kuma umarni da cewa a wanke kai da ganyen magarya. Ka gani ko? To ina ganin Malam Mustapha, kamar magana in muka shiga maganar sirrikan, sai kuma mu shiga cikin maganar magani da kuma wasu sirrika na wasu abubuwa. Ala'ayi halin magarya, ganyen magaryan wani sinadari ne wanda hakikatan a ilimance yana da amfani ga gashin mutum. Ko ba haka ba? Yana da amfani ga mutum wajen ainihin abin da ya shafi gashin nasa da wasu fa'idodinsa. Masu bi ana cewa magarya ɗin nan asidir, waɗanda suke so su ji ainihin menene khususiya ta magarya, lallai suna iya gogulin, za su iya samu wannan abin nan ɗin.
za su samu
Ba sai mun yi za ka a ai ko fawa ido sidiri ko wani abu makamancin wannan. Gashi nan abubuwa da yawa da aka yi magana a kansa. Wani hadisin, Malam Mustapha, za ka ji cewa yana gaya mana cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda aka karɓo daga Imam Kazim alaihi salatu wassalam, yana ce mana, yana cewa to ba wai kawai wancan abin da ya shafi magariya aka ce dole sai ka wanke kai ba. Wato in muka tattara majmu'an hadisan muna fahimta cewa ana so dai kawai mutum ya zamana yana wanke kansa da wani sinadari wanda zai ba wa kansa da gashinsa lafiya, wajen gyara masa gashi, wajen tsaftace masa gashi, ko wajen kiyaye masa gashi. Shine aka ce manzo Allah ake cewa ya kulu ghaslur ra'si bil khitmi ko khatmi, cewa shi ma wani tsoro ne kamar yadda can magariya tsoro ne ko. To shi ma wannan idan mutum ya wanke kansa da wannan ranar Juma'a minas sunna, yana daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai aka ce ya durrul rizqa, yana yawaita arziki. Wa yasrifu al, yana kawar da talauci. Wa yuhassinu sha'ara, yana kyautace gashi. Wal bashar, yana kyautace fata. Wa huwa amanun min as-suda, yana maganin ciwon kai.
Allah.
Wannan a cikin ruwaya ce.
Na'am. To kaga wannan ya kamata a ce mutum baya wasa da
Wato ka gani aka ce wannan khitmi ko khatmi wani tsoro ne daga cikin tsirrai. Na dan duba wani naga kaman wani fure ne ko wani ɗan tsiro ne, alayi halin dai ban san sunansa da Hausa ba. Sai wanda mutum sai ya je ya duba khitmi, kha ta ma, kaga da ya'un, sai ya je ya duba, sai ya gano a garinsu wani irin abu ne ka gani, kaga nan abin da ya shafi wanke kai, yadda Annabi sallallahu ya zama sunnarsa ce zai wanke da magarya, ganyen magarya.
wani irin sura ake kira
Ka gani akwai hadisi daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, ko yana ko kuma in ce daga Abu Musa bin Ja'far, ko shine dai Imamu Sadiq yake cewa ghaslur ra'si bis-sidri yajlibu rizqa.
Na'am.
Wanke kai da magarya yana kawo arziki, kamar wani sirri ne na neman arziki, ka wanke kanka da magarya.
Can kuma kamar yadda muka faɗa, ai sirrin ta ɗin nan abin da nake ta guje masa, nake cewa ba na son ba zan mu shiga ba cikinsa da sauransu, tunda ba babin magana akan abin da ya shafi ainihin falalar shi abin da ya shafi ko amfanin magarya ba da sauransu. Wannan ƙofa a buɗe take kamar yadda muka faɗa, duk wanda yake neman amfanin magarya yana iya zuwa ya zo ya je ya duba ya ga amfanin magarya akan abin nan.
Ya bincike ya gano.
Sannan Malam Mustapha, za ka ga cewa a nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa, ko kuma lokacin da aka zo wa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da saƙon da cewa ya isar da addinin musulunci, ko wa inna Rasulallahi, akwai kafin wannan akwai wani hadisin ai da ya zama da haka aka ce lamma amara Allahu rasulahu bi izharil Islami, ko yayin da aka Allah ya umarci manzon Allah da bayyana musulunci wa izharil wahayi, kuma ya bayyana wahayin da aka yi masa, ko ra'a qillatan minal muslimina wa kathratan minal mushrikina, sai ya ga karanci yan musulmai yan kaɗan ne.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai da an yi kira a ɓoye, sai aka mai da wasu dalilai suke nuna ko abin da suka tafi da wannan akan wannan ra'ayin, sai kuma aka zo aka yi kira a bayyana, aka ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina, to ya bayyana kira.
Eh, ƙwarai. Na'am.
Aka ce to lokacin da aka umarci manzon Allah ya bayyana kira, sai ya ga musulmai yan kaɗan ne, gashi kuma kafirai suna da yawa.
Haka. Haka.
Fahtamma, sai annabi ya damu, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hamman shadidan, ya damu sosai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa ba'atha Allahu azza wa jalla ilaihi Jibril bi sidrin min sidratil muntaha.
Na'am.
Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da magariya daga cikin daga ganyen magariya, daga waccan magariya da ake ce mata Sidratul Muntaha, inda Sidratul Muntaha, ko fagasala bihi ra'asahu, sai annabi ya wanke kansa da wannan ganyen magarya.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Haka ne.
Fajala bihi hammahu, ko fajala bihi hammuhu, sai bakin cikin manzon Allah ya yi.
Allahu akbar.
Da haka wato daga cikin sirrikan cewa a yi amfani da ganyen magarya yana yaye bakin ciki. Mutum in ya wanke kansa da ganyen magarya ɗin nan zai samu farin ciki, zai sami yayewar bakin ciki a tare da shi.
Na'am.
Muna iya cewa maganin laƙani sirri na yayewar bakin ciki shine daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanke kai da ganyen magarya yana yaye bakin ciki.
Yaye baƙin ciki, eh, sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka yi magana akan wannan, zai wani ce maka a ba mai yaye bakin ciki sai Allah, ko babu mai biyan buƙata sai Allah. To dama akwai waye
Masu tsantsar tauhidi kenan akramakallah.
wai su wai magana tsantsan tauhidi. Shi fa yanzu ɗin nan ita magarya ɗin nan waye halicce ta?
Allah.
Ko waye ba ta sirrin yaye bakin ciki?
Allah ne, ƙwarai kuwa.
Haka ne ko?
Sosai.
Yanzu kan mutum ya dauɗa, in yana so ya je ya wanke, ko ai ba zai zauna ya ce Allah wanke min kai ba da ikon ka.
Yana dole sai ya motsa ya wanke kayansa.
Allah yana da ikon yi masa haka ko ba shi da iko?
Yana da iko malam.
Amma ya tsara rayuwar sai ka yi kamun kafa da sabulu.
Ƙwarai kuwa.
In kai kamun kafa da sabulu ka mulmula a kai sai ya fita, ya yi kumfa ka wanke shi sai dattin nan sai ya fita, ko ba haka ba?
Sosai. Sosai kuwa malam.
Amma waye ya halicci sabulun nan? Waye ba shi khususiyar ya kumfa? Me yasa baka ɗauki man kuli ka zuba wa kanka ba dan ka wanke datti ya maka kumfa?
Allah. Ƙwarai kuwa.
Saboda shi khususiyar man kuli daban. Me yasa baka ɗau manja ka kwambala a kanka ba in za ka wanke kame?
Sosai.
A duk waɗannan khususiyat Allah ne ya halicce su ga waɗannan abubuwa ɗin.
Gaskiya ne malam.
Ka gani ko? To saboda haka in kana son kanka ya fita daga datti sai ka nemi taimakon sabulu.
Dole.
Amma sai ka ji mutum ya ce wai baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zai nemi taimakon sabulu ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
In yana jin yunwa sai ya ci abinci, zai nemi taimakon shinkafa ko masara ko dawa ko ka gani sai ya nemi taimakon su.
Ko nau'in wani abincin ba na daban.
Ka gani, amma wai manzon Allah ne baya neman taimakon sa. In zai sai ya sa kaya sai ya nemi taimakon baturen da ya ƙirƙiri injin da ya saƙa kayan, aka saƙa aka kawo masa, ya nemi taimakon tela in shi ba tela ba ne, telan ya ɗinka, sannan in ba haka bai fito tsirara ko.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko?
Haka ne,
A rayuwar mutum gaba ɗaya taimakon wani da taimakon wani Allah yake rayuwa, kuma haka Allah ya tsara.
Kwarai kuwa, tsari ne daga Allah sosai.
Haka ne, haka Allah ya tsara. Da haka iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ɗin nan, me ake nufi?
Ƙwarai.
Ka ɗauka cewa wani ba tare da cewa tasirin asalin abin na Allah ba ne shi zai maka wani abu.
Yawwa, shi ne Haka.
Haka ne ko ba haka ba? Allah shi ya ba wa sabulu tasirin ya yi kumfa.
Ƙwarai.
Shi ya ba wa mai tasirin maiko. Haka ne ko? Shi ya ba wa ruwa tasirin menene? Warware kishirwa.
Sosai.
Komai ya tsara. In za ka nemi warware kishirwa, ba za ka tafi gurin mai ba, sai ka tafi gurin ruwa. In kana jin yunwa, ba za ka tafi gurin ruwa ba, sai ka tafi gurin masara, shinkafa, dawa, waɗannan abubuwan cika.
Sabida su ne za su magance maka.
Yawa su ne Allah ya ba su wannan tasirin. Ka gani ko?
Haka ne.
Wani hadisi daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa: iksilu ru'usakum bi waraqis sidri.
Na'am.
Ku wanke kawukanku da ganyen magarya. Fa innahu qaddasahu kullu malakin muqarrabin.
Na'am.
Domin wannan ganyen magarya duk wani mala'ika makusanci ya girmama shi. Wa kullu nabiyyin mursalin, Dukkan wani manzo abin aikowa.
Mursalin, na'am.
Wa man ghasala ra'sahu bi waraqis sidri sarafa Allahu anhu waswasata shaytani 70 yawma.
Allahu
Wanda ya wanke kansa da ganyen magarya, to Allah zai kawar masa da waswasin shaytani har kwana 70. Wa man sarafa Allahu anhu waswasata shaytani 70 yawman lam ya'si Allah. Wanda ku Allah ya kawar masa da waswasin shaytani har kwana 70, to ba zai saba Allah a waɗannan kwanakin ba.
Allahu
Wa man lam ya'si Allah 70 yawman dakhala aljannata. Wanda ku bai saba wa Allah ba kwana 70, to zai shiga aljanna.
Na'am.
Ka gani ko?
Gaskiya ne.
Wani bawan Allah mun faɗa an ce ai zobe na aqiq yana da tasiri, yana da kaza. Ha, shi daɗi na da ku bawa wani Allah tasiri. Allah muka ce kaman kafinun ne.
Kwarai kuwa.
Kaman kafinun ne, kana ciwon kai, wannan tasiri na ya warkar da ciwon kai bai fita daga ikon Allah ba.
Sosai.
Wannan tasirin haka Allah ya tsara shi ya zama yana da shi. In aka haɗa kaza, aka haɗa kaza, ya bada tasirin kaza.
Sosai kuwa. Kwarai kuwa, sosai.
Haka ne ko? Sai haka shi ma dutse ɗin da dutse iri kaza da dutse iri kaza.
Akramakallah.
Ka gani?
Na'am.
Haka nan akwai wani hadisi ɗin da yake magana. Kaga wannan muna magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana wanke kansa da ganyen magarya, kuma hadisai daga imamai na ahlul baiti da suke nuna cewa ai a wanke kai da ganyen magarya domin yana magani kaza, yana magani kaza, yana magani kaza.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Sosai.
To sannan maganar waccan ba za mu tsananta tsawaita da yawa akan maganar wanke ba. Wato ina so in muka ɗauko silsila kaga yadda manzon Allah yake wanke kansa.
Na'am.
Muka ɗauko silsila kaga yadda yake taje kansa. Kuma sai ka ji wasu sun zo sun ce wai ana tsefewa wai ana tsefewa manzon Allah kai, wal iyazu billahi.
Na'am. Har ana samun kwarkwata.
Wai daga ciki sai suka fitar da cewa kaza saboda ai shi mutum ne kamar ai zai iya kaza, ai zai iya kaza. Duk dai.
Har al'adar Larabawa akan sami Balarabe in ya kwana biyu bai tsefe kansa ba ko bai taje ba, sai a samu wasu abubuwa a ciki.
za mu zo
Wa iyazu billahi.
Kaga in ka duba littattafai, wannan aya da Allah ya ce, Allah yake cewa khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adanku a gurin kowane masallaci. Daga cikin hadisai da aka rawaito daga imamai na ahlul baiti daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce ai yin riƙar ado ɗin nan a masallaci daga ciki ƙalamin zalika tamashudu inda kulli salatin, shine taje kai a lokacin kowace sallah.
Na'am.
Yanzu mutumin da ya tashi ya wanke kansa, ya samu mai ya shafa masa, ko sannan kuma ya zo ya taje shi, zai sallar azahar, asuba ya taje kai, zai sallar azahar ya taje kai, zai sallar
Na'am. Magariba.
Magariba da isha ya taje kai. In rarrabawa ya tattaje kai, alaƙalla a rana ɗaya ya taje sau biyar misali.
Sosai.
Ya kake tsammani?
Za a gan shi kyau da kyau sosai, tsaf
duk mutumin da ya gan shi zai ce ɗan gayu, ɗan gayu ne wannan.
Sosai.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko? A cikin unguwa ma sai an ce wannan ɗan gayu ne, saboda taje kansa yake.
Ƙwarai kuwa. Za a gan shi da tsafta sosai, wani mai tsafta ne.
Ko? Haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yake. Ka gani, Akwai wani hadisi din.
Na akram kala, ko za mu je hutu?
To babu laifi.
Insha Allah mun dawo sai mu ɗora.
Na'am.
Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu inda muka ƙara zuwa kan gaɓar da za mu koma hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya kuma ku yi tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da abin da muke tattaunawa. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Mun buɗe layukan waya, za ku ina kira ku ba da naku gudunmuwar a cikin shirin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani wato akan wato maudu'in da muke tattaunawa na bikin Maulidi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya samu a cikin cetonsa. Za mu sake komawa kafin kira ɗin insha Allah. Na'am akramakallahu. Kuna yi mana dai ƙarin haske dangane da abin da ya shafi wato sirrin magarya za a ce na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake wanke kansa da shi.
Na'am. Haka ne. To ai kaga ina ta ƙoƙarin wato ainihin kauce wa mace in mun faɗi wani daga cikin cewa ai magarya tana da fa'ida kaza. Wani na so na takaita daga abin da aka faɗa a cikin riwayoyi, amma wannan ya ishe ka dai kasancewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda wasu suke waƙa, likitan likitoci ne, tabibun dawarun bidibbi, inda Annabi Imam Ali ya wasafta, ya siffanta manzon Allah, ya ce tabibun dawarun bidibbihi.
Allah sarki, Allahu
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama likita ne, likitan da ba zaunawa yake sai an zo wajensa ba, shi yawo yake yana neman mara lafiya ya masa magani.
Allahu akbar.
Rashin lafiyan nan ta jiki ce ko kuma ta ruhi. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin abin da suke faɗa cewa kaga magaryan nan, ganyen magarya ɗin nan yana da fa'idoji sosai akan gashin, dangane da gashin mutum. Ka gani akwai wata 'yar makala da na gani suke magana cewa kaga wato wani natural abu ne, wani abu ne ɗabi'i na tsaftace, sinadari ne na natural na wato na tsaftace gashi. Ita magarya. Wato ba tare da kai amfani da wani abu ko shampo ko wani abu, aka ce inda za ka yi amfani da ganyen magarya wajen tsaftace gashinka, to sinadari ne mai kyau da yake tsaftace gashin mutum. Abu na ɗaya kenan. Sannan kuma yana sa fitowar gashi, yana sa yawan gashi. Shi wannan ganyen magarya. Sannan kuma wannan ganyen magarya yana sa laushin gashi. Ganyen magarya yana sa ainihin tushen matsarar gashi din ta zama tana da ƙarko ta yadda gashi ba zai ringa ciccirewa ba.
Na'am, ma'ana ba zai dinga zuba ba.
Ba zai ringa zubar gashi ba. Sannan ganyen magarya yana sanya gashi ya ringa kyalkyali.
Allahu akbar.
Can da manzon Allah yake wankewa yake cewa a wanke, ba hakan nan bane. Ya san meye sirrin abin, shi yasa ya umarni yake amfani da shi kuma yake cewa ai. To kaga fa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake kula da gashinsa, ya wanke gashin nan nasa. Sannan kuma ake magana cewa wajen tajewa, shi ma a ringa tajewa, cewa da Allah yake cewa khudhu zinatakum inda kulli masjidin, shine yake cewa nan daga ciki Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa wannan faɗin Allah khudhu zinatakum inda kulli masjidin, qala al-mashtu ko kuma al-mishtu ko kuma al-mushtu, sun faffaɗi abin nan al-mashtu a matsayin masdari ko kuma al-mishtu a matsayin shi matajin da ake amfani da shi. Ko cewa ai almishtu ɗinnan ko kuma almashtu, wato taje kai, yana daga cikin adan nan da Allah ya ce a riƙe shi a wajen yin sallah. Ya ce fa innal mashda yajlibu rizqa, domin taje kai yana janyo arziki. Wa yuhsinu sha'ara, yana kyautace gashi. Ko wa yunjizu hajata, yana samar da biyan buƙata. Wa yazidu fi ma'i sulbi, yana ƙara wa mutum ruwan tsatso, kama a ce ruwan mani, ajallakum Allah. Wa yaqta'u al-balghama, yana Yanke, yana kawo wato maganin majina ta damu mutum. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusarrihu tahta lihiyati 40 marratan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan samu gemun sai ringa tajewa, ya ringa tajewa har sau 40.
Na'am.
A ƙasa ya tazo ta ƙasa, ya tazo ta sama, wa min fawqiha saɓa marratan, ta sama kuma ya tazo ya taje gemunsa har sau 7. Wa yaqulu annabi in yana haka yana cewa innahu yazidu fi dhihni. Ai in kana son ka samu kaifin basira, to ka ringa yin haka, ka zo kana ka taje gemun ka ta ƙasa so 40, ka taje shi ta sama so 7, yana ƙara kwanya ƙwaƙwalwa. Wa yaqta'ul balgama, kuma yana yanke majina, saboda suna magana majinan nan tana toshewa mutum ƙwaƙwalwa.
Haka ne.
Likitan likitoci Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Sannan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kaga dama mun faɗa yana wanke kansa.
Haka ne.
Da ruwan magarya ko? To aka ce taje kan ma yana wanke kai, yana taje shi.
Na'am.
Da ruwa. Wato kenan duk wani abu da yake cikin gashin nan, idan akwai wani abu kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su makala, a'a muna so mu ce inda da wani abun manzon Allah saboda tsaftarsa to ba zai tasiri ba.
Gaskiya ne. Idan da da shi ba.
Inda da shi, ballantana mu muna cewa ma a'a shi manzon Allah a khususiyar jikinsa da shama'il nasa da baiwar da jikinsa da mu'jizar da jikinsa take da shi ya huce haka, wannan abun ba zai same shi Ka gani?
Ya wuce dauɗa ta taro a jikinsa aka. Sosai.
Wannan magana ɗin ta cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana taje kansa, akwai mataji ma na hauren giwa.
Na'am.
Da ake magana hauren giwa, shi ma bai ƙyale shi ba, manzan Allah sai da ya magana a kansa.
Allahu akbar. Na'am.
Ka gani? Eh, magana a kansa ta imamai na Ahlul Bait alaihi salatu suka rarrawaito mana wannan maganganun cewa ai wannan Imam Ali alaihi salam yana magana akan wannan, ko kuma an tambayi An tambayi a imamai, saboda hadisan da yawa ne shine nake son dan tsallake in faɗi wasu in ƙyale wasu.
Na'am.
Ko?
Na'am malam.
Yawa, afwan, na zuwa. Na zuwa.
Na'am.
Na'am. Yawa, to masha Allah. To ala ayi halin wannan hadisi shi kuma yana ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da muka ce yana wanke kansa da magarya, sannan kuma sai Imam Sadiq yake gaya mana taje kai da wannan kum da ainihin aj al'aj, sun ce aj ɗin nan ain aj, suka ce wannan aj ɗin yana da ma'ana guda biyu. Sun ce yana da ma'anar wato ƙoƙo irin na dodon koɗi ɗin nan, amma suka ce abin da aka fi saninsa da shi shine hauren giwa.
Ko?
Sai suka ce to wannan hauren giwa din yana da wata falala, shi ma yana da wani magani.
Na'am.
Maganin da yake shi ma yana da magani cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da imamansa tsarkaka kamar yadda aka rawaito suna gaya mana taje kai da wannan abin wato ainihin hauren giwa din a matsayin mataji, to shi ma yana da magani sosai akan mutum. Yana kawo kamar da fa'idojin nan da muka faɗa cewa yana da magani kaza, yana da magani kaza, yana da magani kaza. Amma mu tsallaka can gurin cewa mun ji taje kai cewa annabi yana taje kansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana taje gemunsa. Sannan kuma taje kai da wannan shi abin ainihin kum, za mu ce in an yi kum da hauren giwa, to yana yumbitu sha'ara firrasi, yana taimakawa wajen fitowar gashi. Sannan ya tsuruddu da minar dimagi, yana korar wato tsutsa daga kwakwalwan mutum.
Na'am.
Wa yutfil marar, yana kuma kashe abin nan ɗaci ko maɗaciya ala ayi halin. Wa yuna qillatata, yana tsaftace dasashi na mutum. Yana wal amur, da kuma shine naman da ke tsakanin haƙori da haƙori. Wani lokacin mutum sai ya ji bakinsa Ya yi rauni, ciwo kamar dasashinsa ko abu kaci sai ka je sai aka ce to yin wannan taje kai da wannan to yana taimakawa wajen magance waɗannan abubuwan.
Sosai, sai ya ji ko ya kumbura ma haka wani lokaci.
Shi yasa wasu suka ce akwai atibbul islami, likitancin musulunci.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gani cewa an ɗauko sai ga wasu abubuwa da manzo sallallahu alaihi wa sallama yake amfani da su, a wajen ci ne ko wajen sha ne ko wajen wanka ko wajen sawa, sai ka ga cewa ba fa hakan nan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake yi ba.
Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wa alihi.
Akwai wani sirri da suke da shi na magani, akwai wani sirri da suke da shi na lafiya, akwai wani sirri da suke da shi na tsafta, akwai wani amfani da suke da shi, shine ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya koya mana yin amfani da su.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne, gaskiya ne.
Ka gani wani hadisi din yake ce mana daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa tasrihul aridaini yashuddu al-adrasa wa tasrihul lihyati yadhhabu bil waba'i wa tasrihu dhu'abaini yadhhabu bi balabil sadri wa tasrihul hajibaini amanun min al-juzami wa tasrihu ar-ra's yaqta'u al-balghama.
Mhm. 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 Mm.
Kaga mahallin shahid ɗinmu.
Na'am. Mm.
Ka gani da wajen taje gemu ɗin nan yana tafiyar da annoba.
Mm. Gaskiya ne.
An tambayi menene annoba, wani gurin ya ce ai zazzabi, wani gurin ya ce kaza misali.
Mm. Mm.
Sannan shi kuma taje kai yana da fa'ida, yana katse ainihin abin da ya shafi menene albalgan majina.
Na'am. Mm.
Wannan duk koyarwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne malam. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Allahu akbar.
Sannan ana magana akan ko hatta yadda za ka yi ɗin, in ka zo taje kai ɗin ya za ka yi, shi ma ba a ƙyale manzo Allah bai ƙyale mu ba, sai da ya nuna mana, ya ce mana taje kai a tsaye yana kawo talauci,
Mm. Gaskiya ne. Mm. Tauba.
amma taje kai a zaune shi kuma yana kawo arziki.
Mm.
Shi ne yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, man imtashata qa'iman rakibahu dainu, wanda yake taje ko ya taje kai a tsaye to bashi zai hau kansa, ma'ana zai samu talaucin da har bashi zai hau kansa.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mhm. Na'am. Mm.
Amma shi sa muka ga Imam Musa al-Kazim yana cewa la tamtashit min qiyamin fa innahu yursu dha'fa fil qalbi wa mtashit wa anta jalisun fa innahu yuqawwil qalba.
Na'am.
Ka gani cewa kada ka taje kanka a tsaye, domin yin hakan yana kawo raunin zuciya.
Mm. Mm. Haka.
Idan za ka taje kai ka zauna, idan ka zauna ka taje kai shi kuma yana kawo ƙarfin zuciya.
Mm. Mm.
Hatta yadda za ka taje kai ɗin sai da aka gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Haka ne. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Aka ce kuma kai wasu suna da gashi a kirjinsu,
Mm. Na'am.
su ma fa suna da matsala tasu.
Mm.
Waɗannan wanda suke da gashi a ƙirji ɗin nan, ba na manta akwai wani da na san shi da Allah ya masa baiwar gashi, in ka buɗe ƙirjinsa da cikinsa da yawa, shi kansa gumi yake masa, yana fitan masa da wani irin iska mara daɗi.
Mm. Mm. A ƙirji. Mm. Subhanallah. Shi gashin da yake ƙirjin.
Shi gashin da yake ƙirjin, to shi ma nan manzo Allah bai ƙyale shi ba, sai da ya faɗi yadda za ka yi da shi.
Mm. Mm.
Ko aka ce to idan ka zo shi ma ka taje wurin, yadda za ka wanke can ka wanke nan ɗin shi ma.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Ko yadda za ka taje kan shi ma ƙirjin ka taje shi.
Mm.
Idan mutum Allah ya masa baiwa, wanda mafi yawanci wala Allah waɗanda irin fararen fata sun fi irin wannan baiwar ta gashi da yawa.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Amma akwai mutanen wanda za ka ga nan da can kana samun irin wannan da yawa, suna nan da yawa.
Mm. Akwai su akramakallah, akwai su sosai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ko na san wani Allah ya masa wannan irin baiwar ta gashi a ƙirjinsa da sauransu, amma yana magana yadda wurin yake magumi, yadda wurin yake mara kaza.
Mm. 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 Haka ne. Mm. Subhanallah. Mm.
Ka gani ko? Shine Imam Kazim yake cewa idza sarrahta ra'saka wa lihiyataka fa'amiril mishta ala sadrika fa innahu yadhhabu bil hammi wal waba.
Na'am. Alayhi salam. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Idan ka taje kanka, ka taje gemunka, to wannan matajin ka biyo ƙirjinka ka taje shi, domin yin hakan yana tafi da baƙin ciki, yana tafi da annoba.
Na'am. Mm. Mm.
A nan za ka fahimci me ake nufi.
Na'am.
To to guri ya ne maka gumi.
Gaskiya ne. Mm.
Guri yana fitar ya maka bashi.
Gaskiya ne.
Dole ne akwai baƙin ciki, akwai damuwa a ciki. Amma idan ka wanke shi, ka taje shi, ka gyara, me zai faru?
Na'am.
Zai zamanto cewa kai ma ka samu wasu cututtuka da za su shiga ba su shiga ba, kuma in sun shiga sun fita, kaga mutum zai zama cikin farin ciki da cikin ainihin kwanciyar hankali, babu wannan matsalar.
Na'am. Na'am. Malam, akwai saƙonni guda biyu da aka turo.
To babu laifi.
Saƙo na farko daga Malam, ina miƙa gaisuwa ta gare ka, ga a gaishe min da malam, kuma muna jin daɗin shirin nan, Allah ya ƙara girma, daga Narjis Zakariya daga Kano. To masha Allah, Malama Narjis, saƙonki ya isa ga malam, kuma mu ma muna gaishe ki. Sai kuma ina jin ƙanwata ce ta ce, Malam, ina miƙa gaisuwa ta gare ka, malam a gaishe min da malam, muna jin daɗin shirin, Allah ya ƙara girma, daga Fatima Zakariya daga Kano. To masha Allah, Malama Narjis da Fatima, muna jin daɗi mu ma, kuma muna gaishe ku, a gaishe da mahaifin naku insha Allah. Malam.
To tunda an zo fagen tambayar nan, akwai mutane da suka turo da tambayoyi kai tsaye dangane da abin da ya shafi a wannan.
Na'am, to. Na'am.
Akwai wanda ya tambaya cewa malam, kun yi magana akan sanya turare.
Na'am.
Gani wanda yake cewa malam assalamu alaikum. Cewa malam, kamar yadda aka yi magana akan abin da ya shafi sanya turare. To na ji wasu malaman suna cewa haramun ne mace ta sanya turare.
To.
To shi wannan hukuncin wai ya keɓanci maza ne banda mata?
Maza ne kawai. Eh.
To ala ayyi halin, kamar da muka sha faɗa, kamar da ya halatta ga namiji ya sanya turare, balma ana sanya turare ya tsaftace jikinsa da shi, a babi ne na tsafta.
Na'am. Gaskiya ne.
Turare ba wai kawai ado ba ne, tsafta ne.
Gaskiya ne.
Ko turare yana iya zama ado, amma kafin ya zama ado tsafta ne. Saboda haka abin da aka yi magana cewa kamar yadda ya halatta ga namiji ya sanya turare, ita ma mace ya halatta gare ta sanya turare, illa iyaka cewa turaren nan ai nau'i nau'i ne.
Sosai. Haka ne.
Ko wataƙila yanayin mata da irin kayan da suke sawa da irin yanayin jikinsu ya bambanta da namiji.
Da na namiji ba sosai.
Wataƙila sun fi namiji buƙatar wannan turaren.
A sun fi ma akramakallah sosai ƙwarai kuwa.
Haka ne ko? Idan kai ka daure wataƙila a wani yanayi baka sa ba, ita in ta sa abin da zai ringa fitowa sai dai sai Allah kaɗai ya sani.
Ƙwarai kuwa. Sosai ƙwarai kuwa. Sosai.
To saboda haka akwai nau'i na yanda za ta sa turaren tsaftar jikinta ta kiyaye.
Haka ne.
Ba za ta gifta a jiwarinta ba. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Eh, ai da giftawa a jiwari da giftawa a ji ƙamshi.
Ai gwanda a ji ƙamshi ɗin akramakallah sosai.
Kafin ce ni ko? To ba ta wannan ba, abin da aka ce shine abin da ba a so, abin da zai haifar da fitina. Turaren ya wuce na tsafta.
Gaskiya ne.
Wataƙila ai akwai nau'in turaren da za ta sa a jikinta, Allah ƙalli ya kiyaye mata jikinta kada ya gifta ya ɗau hankali kuma ta wari.
Ma'ana haka ne sosai.
Ko? Amma misali za ta bayyana jikinta cewa ta sa ba wani ƙamshi ne na fitina da zai ringa tasowa ba.
Haka ne.
Ai sun sani akwai nau'in turaren da za a sa wannan zai sa iskar jiki ta zama normal, ya zamanto cewa ba wari ne yake fita ba.
Ya ja hankalin maza ya yi waye sosai, eh sosai.
Akwai kuma turaren da an sa shi ana nufin za a janyo hankali ne. To wannan ne aka ce shi ma idan za ta fita ya haifar da fitina bai halatta ba.
Sosai zai zama fitina wannan ƙwarai. Sosai.
Wannan yake nuna da za ta sa ɗin da za mu kaddara in ta fita ɗin ba zai haifar da fitina ba. Ko amma suna ganin ai galiban in mace ta sanya irin wannan turaren da zai ɗau hankali, to daga ta gifta za a waiwayo sai a kalla cewa ai kamshin kai kamshin shi kuma kamshi daman daga jinsa ai daɗi ne da shi.
Sosai. Ƙwarai kuwa. Sosai.
Kaga daga jin daɗin turaren nan kaga sai ka ga fitintunu sun ringa ɗan ɓullowa.
Ƙwarai kuwa. Sosai shi kenan kuma sai wani abu daban. Ƙwarai kuwa. To insha Allah akramakallah, in ba wata tambaya kamar lokacin ya riga ya ƙare kenan.
To lokaci ya ƙare mana?
Sosai eh.
To babu laifi, akwai 'yan tambayoyin da aka turo mana amma babu laifi.
Sosai. Na'am. To ko a minti ɗaya akramakallah za a iya amsa.
To ala ayyi halin dai mai mun karkare da wannan magana cewa shi turaren da aka haramta wa mace ta sa shine cewa idan ya zamanto za ta sa turaren da zai ɗau hankalin da zai haifar da fitina ga waɗanda suke ba muharramanta ba, to bai halatta ba.
Na'am. Na'am. Haka.
Amma a gidanta ne, wajen mijinta ne, to wannan ta sa turare mai ƙamshi wanda zai ɗau hankalinsa shi ake so ma.
Na'am. Yauwa, ahsantum sosai. Ƙwarai kuwa.
Wataƙila rashin yin hakan ma ya zama tana daga cikin matan da suka zama masu ƙazantar da Ba sa iya kiyaye mazansu.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya tsare
To masha Allah, muna godiya akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku, kuma a nan muka riga muka zo ƙarshen shirin. Sai Allah ya kai mu wato gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin Sheikh Ibrahim Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.